Real Madrid na shirin yin tayin ƙarshe ga ɗan wasa Kylian Mbappe a farkon kakar shekarar 2024. Madrid na da ƙwarin gwiwa cewa za su iya cimma burinsu da suka daɗe suna son ƙulla yarjejeniya da kaftin ɗin Faransa, duk da jita-jita da ake cewa cinikin da aka yi a 'yan makonnin nan. Mbappe har yanzu bai canza matsayinsa ba, inda kwantiraginsa da Paris Saint-Germain zai ƙare a watan Yuni shekarar 2024. Ita kuma Real Madrid na nan a shirye domin ɗaukar ɗan wasan. Sai dai duk da aniyarsu ta kawo Kylian Mbappe babban birnin ƙasar Spaniya, akwai mahukunta a cikin ƙungiyar ta Real Madrid da ke nuna damuwa kan tsawon lokacin da aka ɗauka ɗan wasan bai zo ƙungiyar ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dai ta rasa Mbappe a shekarar 2022 bayan da ta tabbatar da cewa za ta ɗauko shi daga Paris Saint-Germain. Sai dai ɗan wasan ya rattaba hannu kan tsawaita zamansa a ƙungiyar. Kamar yadda wani rahoto na musamman da Ravelo ya rawaito cewa Real Madrid ta shirya tsaf don bayar da tayin farko a shekarar 2024, amma suna son amsa cikin gaggawa don guje maimaita abin da ya faru a shekarar 2022. Babu shakka Real Madrid za ta dage kan buƙatar son Kylian Mbappe idan ɗan wasan ya nuna yana son tafiya.